Ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labaran duniya.
Mahmud, sakamakon zaɓen shugaban ƙasar Senegal da aka tattara a zagaye na farko ya tabbatar da nasarar ɗan adawa Basiru Diomaye Faye da rata mai yawa. An samu hauhawar aikata laifukan nuna ƙiyayya da cin zarafin baƙi 'yan asalin yankin ƙasashen Asiya na tsakiya biyo bayan harin ta'addancin da ya sanadiyar mutuwar sama da mutum 130 a makon da ya gabata. Isra'ila dai ta yi amai ta lashe jiya Laraba bayan da ta amince da aiki wakilanta a masana dabarun yaƙi zuwa Washington don tattauna shirin ƙaddamar da kaiwa mayaƙan Hamas hare-hare a birnin Rafa na kudancin Gaza.
Kanin labaran duniyar kenan.
The federal government has also approved scholarship to all children of the deceased up to university level.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kenan yayin da yake sanar da ba da tallafin karatu ga 'ya'yan sojojin nan 17 da aka kashe a jihar Delta. Muna tafa da ƙarin bayani. Kamar yadda kuka ji, a hukumance kotun Senegal ta bayyana ɗan takarar 'yan adawa Basiru Diomaye Faye mai shekaru 44, wanda ya fito daga gidan yari makonni 2 da suka gabata, a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. To ko me masana ke cewa kan wannan nasara ta Faye?
Est-ce que les promesses faites vont se réaliser?
Ya ce, shin za a cika alkawuran da aka yi? Yanzu dai ban sani ba.
Idan aka biyo mu za a ji ƙarin bayani. Muna kuma tafa da shirin Domin Iyali wanda ke nazari akan matsalar tsaro da garkuwa da mutane a Najeriya. To amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Ga cikakkun labaran duniya. Basiru Diomaye Faye mai sukar gwamnati ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a Senegal bayan da ya fintinkau da kaso 54.28 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa a zagaye na farko daga sakamakon da turawan zaɓe suka bayyana jiya Laraba. Ya ba da rata sosai ga ɗan takara da gwamnati mai ci take marawa baya, Firaminista Amadu Ba, wanda ya samu kaso 35.79 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa. Nasarar da Faye ya samu kwanaki 10 kacal bayan da aka sako shi daga gidan kaso gabanin zaɓen sai ta samu tantancewar hukumar shari'a mafi girma a Senegal, wadda ake sa ran zamanta cikin 'yan kwanaki. Kafofin yada labaran Rasha da masu sharhi kan al'amuran ƙasar sun ruwaito cewa ana samun hauhawar aikata laifukan nuna ƙiyayya da cin zarafin baƙi 'yan asalin yankin ƙasashen Asiya na tsakiya biyo bayan harin ta'addancin da aka kai wani wurin shaƙatawa a Moscow cikin makon da ya gabata, wanda ya kai ga damƙe mutane bakwai 'yan Tajikistan. Wata ƙungiyar da ke alaka da ƙungiyar IS mai tushe a Afghanistan ta ɗau alhakin kai harin da ya kashe aƙalla mutum 139, sannan wasu akalla mutane 200 sun jikkata. Ƙungiyar da ake kiranta da ISIS shiyar Khorasan ko kuma ISK tana da rassa a wurare da suka hada da Asiya ta tsakiya. An banka ma wata kasuwa ta 'yan Tajikistan wuta a Blagoveshchensk da ke yankin Amur. Hakan nan kuma wasu da ba a tabbatar ko su wane ne ba sun yi wa masu mutane bakin haure 'yan Tajikistan su uku duka a Kaluga, a cewar Edward Lemon, shugaban ƙungiyar Oxus da ke bibiyar lamuran ayyukan 'yan ƙasashen Asiya ta tsakiya a Washington. A wani lamari da ke nuna cewa Isra'ila dai ta yi amai ta lashe jiya Laraba, Isra'ila ta amince ta aike da wakilanta masana dabarun yaƙi zuwa Washington don tattauna shirinta na ƙaddamar da kaiwa mayaƙan Hamas hare-hare ta ƙasa a birnin Rafa na kudancin Gaza. A ranar Litinin Isra'ila ta soke kai ziyarar don nuna rashin jin daɗinta da ƙin hawa kujerar naƙi da Amurka ta yi a wurin babban zaman Majalisar Ɗinkin Duniya a batun tsagaita buɗe wuta a rikicin Isra'ila da Hamas. Amurka, babbar kawar Isra'ila a wannan yaƙin da aka kwashe watanni 6 ana gwabzawa, ta nuke yayin da majalisar ta kaɗa ƙuri'a bayan amincewarta da wata yarjejeniya makamanciyar wannan kafin nan. Firaminista Benjamin Netanyahu ya yi sukar wannan matakin, wata alamar da ke bayyana saɓanin da ke daɗa girma tsakaninta da Washington a game da yadda ƙasar Yahudawan take ci gaba da yaƙin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan gaba kaɗan Aisha za ta dawo da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu leƙa Najeriya.
Inda gwamnatin tarayya ta yi wa iyalan sojojin nan 17 da aka kashe a jihar Delta alkawarin ɗaukan nauyin karatun 'ya'yan da sojojin suka mutu suka bari har zuwa matakin jami'a. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya bayyana hakan a ranar Laraba yayin jana'izar sojojin waɗanda wasu 'yan bindiga suka halaka a yankin Okuama da ke jihar Delta a makon da ya gabata. Kamar da za ku ja wani rahoto da Hadiza Kyari ta haɗa mana.
Yayin jawabin da ya yi a wajen jana'izar wacce aka yi a makabartar sojoji da ke Abuja, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin sojin ƙasar da su tabbatar an biya iyalan sojojin dukkan haƙoƙinsu cikin kwanaki 90 masu zuwa, baya ga tallafin karatu da gwamnati za ta ɗauka na 'ya'yansu.
The federal government has also approved scholarship to all children of the deceased up to university level.
Gwamnatin Najeriya ta amince da ɗaukar nauyin karatun ɗaukacin 'ya'yan da mamatan suka bari har zuwa matakin jami'a, har da waɗanda ake ɗauke da cikinsu.
Including those who are in the womb.
Rundunar sojin Najeriya ta ce sojojin, waɗanda suka haɗa da manyan ofisoshi huɗu da sojoji 13, sun bar jimillar mata 10 da marayu 21. Shugaba Tinubu ya kuma ce gwamnatin tarayya za ta sama wa iyalansa gidaje a faɗin ƙasar.
It is now our duty.
Yanzu haƙƙi ya rataya a wuyanmu na ganin mun kula da iyalan waɗannan gwarazan 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya.
Of our departed heroes.
Taron jana'izar da ya samu halartar wasu daga cikin gwamnonin Najeriya. A ranar Alhamis da ta gabata ne wasu 'yan bindiga suka kai wa sojojin na Najeriya harin kwanton bauna yayin da suka je shiga tsakani a wani rikicin kabilanci a yankin Okuama da ya ci ya cinyewa.
A gaida Hadiza Kyari. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Aisha da ƙarshen labaran duniyar.
Sai da aka tabbatar da lafiyar jirgin dakon kayan da ya mutu sannan ya daki wani sashen wata gada a Baltimore a tashar, abin da wani masu tsaron teku a Amurka suka shaida jiya Laraba kenan, yayin da masunta suka gano gawarwakin mutum biyu daga cikin ma'aikata shida da suka fada cikin ruwan a sa'ad da gadar ta rufta. Ana kyautata zaton cewa sauran mutanen sun mutu, sannan jami'ai sun shaida cewa an yi iya neman da za a yi. Jiya Laraba masu bincike sun fara tattara abubuwan kafa shaida daga cikin jirgin ruwan da ya hankaɗe wani sashen gadar Francis Scott a ranar Talata. An gano gawarwakin ma'aikata biyu da safe cikin wata jar mota samfurin pickup wacce ta nitse cikin ruwa da akalla nisan taku 25, kwatankwacin mita 7.6, kusa da tsakiyar gadar, kamar yadda Kanar Roland L. Butler Jr., shugaban hukumar 'yan sandan jihar Maryland, ya sanarwa manema labarai wurin wani taron manema labarai da yammacin jiya. Ya ayyana mutanen da Alejandro Hernandez Fuentes, mai shekaru 35, wanda ya kasance ɗan ƙasar Mexico mazaunin Baltimore, da kuma Dolian Ronial Castillo Cabrera, mai shekaru 26, ɗan ƙasar Guatemala mazaunin Dundalk a Maryland. Mutanen da lamarin ya ritsa da su sun kasance cikin ma'aikatan da suke gyaran hanya akan gadar, kuma su asalin 'yan ƙasashen Mexico, Guatemala, Honduras da El Salvador ne, a cewar Butler. A ƙarshe, tsohon sanatan Amurka kuma wanda jam'iyyar Democrats ta amince ya tsaya takarar mataimakin shugaban ƙasa ƙarƙashinta, Joe Lieberman, ya riga mu gidan gaskiya yana mai shekaru 82 a duniya, bayan da ya sha fama da rauni sakamakon wata faɗuwa da ya yi, kamar yadda danginsa suka shaida jiya Laraba. Mai ɗakin shi Hadasa da sauran dangin shi suna tare da shi a sa'ad da rai yayi halinsa, abinda aka sanar cikin sanarwar kenan. Sanata Lieberman ya kasance mai ƙaunar Allah, iyalin shi da kuma Amurka. Ya jajirce iya tsawon rayuwar shi wajen taimakawa al'umma. Lieberman shine wanda jam'iyyar Democrats ta amince a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen da ɗan jam'iyyar Republican George W. Bush ya ci.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To.
Idan muka leƙa Senegal, kotun kundin tsarin mulki a ƙasar ta bayyana Basiru Diomaye Faye a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Lahadi, inda ya samu kashi 54 cikin 100 na ƙuri'un da aka haɗa, yayin da ɗan takarar da shugaba Macky Sall ya mara baya, wato tsohon Prime Minister Ahmadu Ba, wanda ya zo na biyu, ya samu kashi 35. Ga Ibrahim Ka-Almasi Garba da ƙarin bayani a wannan rahoto da ya haɗa mana.
Amadi Diop, shugaban kotun ɗaukaka ƙara ta Dakar, ya karanta sakamakon zaɓen a wani taron manema labarai, inda ya ce kan Basiru Diomaye Faye kuwa, zan iya fayyace cewa ya samu kashi 54.28 cikin 100 na ƙuri'un. A Senegal, dole sai ɗan takara ya samu aƙalla kashi 50 cikin 100 na ƙuri'u kafin ya ci zaɓe ba tare da an je zagaye na biyu ba. Na biye a takarar, Amadu Ba, kashi 35.79 cikin 100 na ƙuri'un kaɗai ya samu. Ba ya samu goyon bayan shugaba mai barin gado Macky Sall. Shugaban na kotun ɗaukaka ƙara ta Dakar, Amadi Diop, ya ce.
Bassirou Diomaye Faye, je précise que c'est 54,28%. 54,28%.
Ya ce kowane mai kaɗa ƙuri'a ya samu damar bayyana manufarsa ta ƙuri'arsa. Don haka muna masu jinjina ma majistarori saboda wannan aikin da kuma wannan sadaukar da kan, wanda ke nuna mana cewa sun tabbatar da yaƙinin samun sahihan sakamako da kuma sahihin zaɓe na dalla-dalla. Tafa Indiyaye, wani mai ɗan ƙaramin kantin sayar da takalma a Dakar, ya ce shi Faye ya zaɓa saboda yana ganin zai samar da wani yanayin da matasa za su samu ayyukan yi su bayar da gudunmawarsu ga ƙasarsu.
Buñ demee ba nga gis ne dëkk bi suñuy rakk ak suñuy sœur ñëpp a ngi dem.
Ya ce mun ga yadda 'yan uwanmu maza da mata ke gudu zuwa Turai, kuma ba ma son hakan. Shi yasa muke son canji, saboda gwamnatin da ta gabata bata taimaka mana ba, in ji shi. Matasa 'yan Senegal da dama ne suka gudu daga ƙasar suka kama hanyoyi masu cike da haɗari zuwa Turai da ma Amurka a baya-bayan nan ta wajen bin kudancin yankin tsakiyar nahiyar Amurka. Ali Tandian, wani masanin zamantakewar ɗan Adam, ya ce da dama daga cikin waɗanda ke gudu ɗin neman abin zaman gari na kyautata rayuwa suke.
Est-ce que les promesses faites vont se réaliser?
Ya ce shin za a cika alkawuran da aka yi? Yanzu dai ban sani ba. Abin da na sani kawai shine yau a Senegal, kuma wannan ne halin da ake ciki a wurare da dama na Afirka, aƙalla yammacin Afirka, matasa na da yawa kuma suna buƙatar abubuwa da dama daga shugabanni. Ana yaba ma Senegal a matsayin ƙasa mai bayar da kyakkyawan misali na tsarin demokaradiyya a yammacin Afirka, abinda aka shiga ta baba a kai a watan jiya bayan da Sall ya yi yunkurin jinkirta gudanar da zaɓe wanda aka shirya yi ranar 25 ga watan Fabrairu. Sai dai kotun kundin tsarin mulki ta yi watsi da yunkurin nasa, aka kuma shirya gudanar da zaɓe a ranar 24 ga watan Maris. Ko da yake kotun bata saki sakamako ba sai Laraban nan, Amadu Ba ya kira Faye ya amsa cewa ya sha kaye tun ranar Litini, bayan da alamomi tun daga rumfunan zaɓe na faɗin ƙasar suka nuna ɓaro-ɓaro cewa Faye fa zai yi nasara. Wa'adin Sall zai kawo ƙarshe ranar 2 ga watan Afrilu.
A gaida Ibrahim Ka-Almasi Garba. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu agogo nan na cewa ƙarfe 1 dare ne da minti 14. Masu mu a jamhuriyar Nijar za su iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kazalika a koda yaushe za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu.
Asuba Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Batun matsalar tsaro da ake fuskanta a Najeriya wani abu ne da ya zama sananne a ƙasashen duniya. Sai dai garkuwa da jama'a, musamman mata da 'yan makaranta, da ke ƙara ta'azzara ya tada hankalin al'umma a ciki da wajen ƙasar. Yau ma shirin Domin Iyali yana tare da Birgediya Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, tsohon daraktan hulɗa da jama'a kuma mai magana da yawun sojan ƙasa na Najeriya, da Madan Tasin Digata, wata wadda aka yi garkuwa da ita har sau uku a Najeriya. Madam Tasi ta fara bayani kan dillalan zaune da ke haɗa baki da masu garkuwa da jama'a. Lokaci ya ƙwace mana, inda kuma za mu ɗora kenan yau.
Akwai waɗanda kuma a kidnap na biyu suke cewa to ai ko a hukumar ma ba a rasawa. Sai a ce an ji mijina ya zauna gida, to shine ya je kira hukuma, to hukumar ma ai da sanen su, da sanen inda suke, don me muke bata lokacinmu na zuwa neman su?
Abubuwa kamar haka, abun ya haɗu ne da waɗanda suke dajin da waɗanda suke gida, waɗanda ake tunani suna da hankali, su ma ba hankalin ba ne. Wani ma sai abin da aka faɗa, ina dajin nan wata kanuwata ta zo mai kama da ni, aka ce ya ta ce. A nan dajin suka tambaye ni cewa don me na musu karya wai ‘ya'yana ba sa gida. Ai gashi nan ma an ga watan a gida. Don haka ne akwai masu irin wannan kuma informant suna nan da yawa, da wani yana dariya da kai amma yana gaya ma waɗansu a can wai a za a ɗauke ka. Yadda muka na gano kenan kuma. Amma na yarda da malam kuma a maganan shi yana cewa ba maganan talauci ba. Kwanan nan muna wani taro muke cewa ya kamata mu fita a Najeriya muna gaya ma juna gaskiya. Idan mutum ya taka doka, ya taka doka, ba karaman doka ba babba. Da dukkan mu mun taru muna faɗa ma juna da ya taimaka. Amma kamar da na ce da fari, ko da waɗanda suke daji suna daji, akwai waɗansu a cikin gari da suna gaya musu duk abin da ke faruwa da abin yadda za a yi. Har ma su faɗa an kira police, sun ji police sun zo gida. To duka informant suna ciki.
To ranka daɗe, babu shakka su waɗannan da suke garkuwa da mutane kowa ya sani cewa suna amfani ne da wannan na'ura ta sadarwa. Zamani ya kai ga duk inda aka kira, duk lokacin da aka kira za a iya sanin ina ne aka kira, wanda lokaci ne aka kira. Kai jami'in tsaro ne, menene yasa su suke iya yin amfani da wannan wayar salula su kira su ba da inda za a kai musu kuɗi na a ta cinikin ran mutum, amma kuma hukuma ba ta iya bin wannan hanya har a san inda suke a ɗauki mataki? Menene yasa ba a iya ɗaukan wannan matakin?
To a hakikanin gaskiya, wato an baro shiri ne tun rani ba don komai ba. Misali, kamar yadda na ce ɗazu cewar sun tsaga ne sun ga jini. Idan har mutane suka yi aikin asha aka kama su aka hukunta su, ko kuma in suka san cewar lalle lalle azimu akwai abin da zai biyo baya, kuma wanda zai biyo bayan ba abu ne da zai masu daɗi ba, za su so ba. To bugu da ƙari shine, wato akwai wani abu a turance kamar da zan ce policy somersault. Shekarun baya da suka wuce akwai tsohon minista na sadarwa da tattalin arziki na zamani ya gabatar da wata kasida inda nake ba da shawara, kuma ya yi magana ga wasu matakai da aka ɗauka na rijistar masu amfani da waya. To hakikanin gaskiya a lokacin da aka taso da abin da kaimi ya yi tasiri so domin kahin Shekau ya kai ga mutuwa ya kira shi har ya fatawa ga alama wannan matakai kin ga ya musu ciwo. Ya daƙile wasu abubuwa da suke to, amma abin takaici sai ya kasance ba a ci gaba da haka ba. So amfani da hanyar sadarwa ta zamani da kayan aiki na zamani, inda an ci gaba da amfani da su da abin zai tasiri. Misali, in kika yi la'akari da yau idan ka je banki daidai ko in dai kuɗi sun kai miliyan 1 sai ka sa yatsa ka yi menene. Idan ba ma banki ba, in je za ka karɓi lasi sai ka an ɗauke ka hoto, kai hata wayar kanta. To sai ya kasance duk waɗannan abubuwan ina suke? Kin ga kamar ƙasashen da kuke nan Amurka, ba wai ba a laifi ba, amma idan aka yi laifi ba za a daɗe ba za a ga an kamo mutum ba don komai ba. Farko ma ga suka bincike shi, duk wani mai laifi yana barin shaida sai dai in ba a bincika ba. Shi yasa su ba bokaye suke da su ba, kawai tsabagen bincike ne. Misali, daidai da su ma kila za ta faɗi ko yawu ko sahu, kai hatta zuwa kai akwai sanda ma zancen sauro ya ciji mutum aka gwada aka yi amfani da wannan DNA. To kin ga waɗannan ba ma da su. To ba ma wannan ba, ainihin su kansu jigajigan ayyuka wato institution ba a inganta su ba yadda za su yi aiki. Misali, in kika la'akari da ɓangaren shari'a, kamar wani Evans yau shekara nawa da kama shi, mutum da ya halaka Allah kaɗai ya san yawan su, da ya kuma sata Allah kaɗai ya san yawan su, amma ina kusan shekara 7 har yanzu ba a yanke mashi hukunci ba. To kin ga waɗannan abubuwa su suka taru suka yi tasiri da cewar haka. To amma idan ba a yi amfani da waɗannan kimiyya ta zamani ba, gaskiya akwai matsala. Yanzu haka galibi Akwai yanda ko da ma ba jami'an tsaro ba, idan har mutum ya buɗe waya, in kana Google wata sa'a za ka gani. Akwai wani kwanaki ana ganin